بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها باب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا باب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna rana ta biyu ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daidai da shekara ta 2024 miladiya. Za mu tashi fadar Allah Tabaraka wa ta'ala: الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Allah Tabaraka wa ta'ala yake ga mu cewa wanda ya kafirce ma tagut, da abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba, shedan dagutu ne, gumaka dagutai ne, da duk wani son zuciya da ake bauta ma, da abin da ake bauta mashi ba Allah ba, to shi wani abin tagutu ne. Su kuma arafai suka ce duk abin da zai shagaltar da kai ga barin Allah, to shi wani abin dagutu ne. Kullum mulhin Allah, duk abin da yake mai shagaltarwa ga barin Allah, in dai zai shagaltar da kai ga barin Allah, to wani abin dagutu ne. To wanda ya bai shi ya yi imani da Allah, ya yarda da Allah, ya amince da Allah, ya fawwala lamarinsa ga Allah, ya mika lamarin shi ga Allah gaba ɗaya, to wannan ya yi riko da igiya mai ƙarfi wanda ba ta yankewa, mai ƙarfi wanda ba ta yankewa, tabbatacciya. A Imam Ahmad ya fitar da wani hadisi cewa wani mutum ya shigo cikin masallaci, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan a hadisin Muhammad bin Qais bin Ubad, sai wasu mutane sai wasu suka ce wanda ke so ya ga ɗan aljanna da ran shi to ya kalli wani mutuma. To ya zo ya zata shi kuma wannan mutumin shi Muhammad bin Qais bin Ubad, sai ya ce mashi, kaji kaji abin da mutane suke cewa, wanda ke so ya kalli dan aljanna to zai kalle ka. Sai ce a mutane suke faɗar abin da ba su da sani a kan shi ne. Wani lafazin ya shigo, shi mutumin ya shigo yana so, akwai ruwa da kuma cikin Bukhari da Muslim, amma ba da wannan lafazin ba. Ya shigo wani tsoho ya shigo da sanda haka yana dogara zuwa, sai samu cikin filolin masallaci, sai ya sallah raka'a biyu. Da ya sallah raka'a biyu sai.
Allah shi ya san dan aljanna, kayan Allah ne, shi yake sa wanda ya so. Sai yake ce ma shi wannan ɗin, ya ce abin da ya faru, wata rana ya mafarki, sai na ganni bisa wata farfajiya mai faɗi haka, wani rauda an dausayi da wata fila mai ƙarfi tsaye, to kuma fila akwai wata igiya mai ƙarfi. Sai wani tsoho ce mani in hau, sai ce a bani iya hawa. Wani mutum sai ce ka hau, ni zan taimaka ma ka hau. To sai nake man riga ta ba, sai na hau. Da na hau na je can ƙarshen shi, har na je inda igiyar take, na kama ta na riko, na zo har na farka kuma igiyar na ga hannuna, igiyar mai ƙarfi. To sai da sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ce to wannan dai dausayin da ka gani mai yawa filin alkiyama ne. Wannan kuma amudin da ka gani shine imadul Islam, wato shika-shikan musulunci kenan. Wannan kuma igiyar da ka riƙe, to ita ce igiya ta musulunci. Tun da kai riko da ita, to za ka mutu kana musulunci, ka riko da ita da kyau. A wani lafazin ya ce mashi muna cikin mulkin, sai ga suna tafiya da wannan wanda ya ja shi ya ce su ta yi. To sai ga wata hanya ta rabu ta bi hannun hagu, ya ce har zai bi, sai shi wannan dattijo ya ce mai a kada ka bi ta wannan ta hagu, ba hanya ka bace hanya wannan, domin hanya ce mai zuwa wuta. Amma bayan ya zo ga matsala ke fasara mashi haka, sai to sai muka je muna ta sai muka hanya ta yi dama, sai na bi, sai ce to wannan ita ce hanyar ka. To har ya sake ya sake wannan hawan, ya hau ya je rubo wannan igiya, ita urwatul wasu gadin igiya mai ƙarfi wadda lam fi samu da ba ta cirewa. Mazala ce mai to ita ce urar Islam. Mazala ce hanya abu da ka gani mai zuwa wuta ce, da ka bi ta ka to da sai wuta, kai kuma baka cikin yan wuta. Wadda ta damar da ka bi ce ta ka ita ce hanyar aljanna, to ka riƙe ta, za ka mutu kana musulmi. To shi yasa a ruwayar Bukhari ya zo cewa Abdullahi bin Salam ne radiyallahu ta'ala anhu, babban malamin nan na Yahuda din wanda ya musulunta. Mun karanta kisoshin shi baya da yawa, mutumin kirki. To ita wannan urwatul wusuka, wasu na cewa addinin musulunci, za ta Qur'ani shine urwatul wusuka. To duka dai waɗannan dai abubuwan da ai shi addinin musulunci shine Qur'ani, Qur'ani ma shine addinin musulunci. Duka dai suna dawowa ne zuwa ga abu guda. Lam bisa wala hada ba ta yankewa wallahu sama alim. To Allah shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala waliyul ladzina amanu, shine majibancin waɗanda suka yi imani, shine majibancin waɗanda suka yi imani, shine mai taimakon su tabaraka wa ta'ala. Yukhrijuhum min az-zulumati, shi yake hitar da su daga dukkan wasu duhwai, daga dukkan wasu duhwai, ila nuri, ya zuwa haske, shine hasken imani, haske na shirya. Sai Allah tabaraka wa ta'ala sai kawo zulumat jam'i da yawa, aka ce zulumat, amma wajen nur sai a zo da shi da duk wani shi ɗaya yake zuwa, amma shi duhu sai zo da kamar can la ta tabi subula subula fata faraka bikum an sabili, haka za ka zo da sabilu ɗin shi guda ɗaya, amma wajen na ɓanne na kahircin to sai aka zo da su da jam'i cewa zulmat, kamar da aka zo can subulu, hanyoyi na ɓanna, na ɓanna, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta ƙarfin da wata ayar, sai ya layi guda babba, sai ya ƙanana gehe-gehe, duk gehe-gehe, sai ce to waɗannan su ne subul, wannan kuma wa hazihi sabili mustaqima fattabi'u, wannan shine tafarkin guda ɗaya, to shi za ku yi, in kun bi shi ne har zuwa aljanna, har zuwa aljanna. Amma waɗannan hanyoyi ne na bata, na ɓanna, in kuka bi su za ku halaka, za su raba ku da wannan hanyar guda mai gaggiya ta zuwa ga Allah siratul mustaqim.
In kuka bi wancan, amma wannan miƙaƙƙai to ita ce wadda za ku bi. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai kawo duhu, duhun kafirci, duhun fasikanci, duhun fajirci, duhun munafunci, duka to su suna da yawa. Amma shi imani asalin shi guda ɗaya ne. Za ka ce kawai aka zo da shi mufradi guda ɗaya. Na Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga wancan jam'u zulmat. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirce wa Allah, awliya'uhum tagut, su kuma ɗagutai su ne majibinta lamarinsu. Wato na wani abu saboda kishi na kaɗaitar zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Nan sai ya ce Allahu waliyul ladzina amanu, ko? To da daga karatun da sai a ce wa tagutu awliya'ul ladzina kafaru, amma Allah sai bai ba. Shi Allah shine majibincin lamurran muminai, shi ke tafiyar musu da lamuransu. Ko ba komai ka san musulunci kayan Allah ne, da ba na Allah ba ne da tuni ya tarwatse. To shi ke jibinta lamarin. Amma na wajen kafirai sai bai ce wa tagutu awliya'ul ladzina kafaru, sai ce wallazina kafaru awliya'uhum wa tagut. Ina fata an fahimta. Saboda dukkan halitta Allah ne su gaba ɗaya tabaraka wa ta'ala. Wallazina kafaru, amma su kafirai, awliya'uhum, majibintan lamarinsu, mataimakansu su ne ɗagutai. Kuma ba su iya taimaka musu da komi, ba su iya taimaka musu da komi. Kamar wanda yake da abu yana bayarwa, da kaje sai ce a ba ka bai da wajen wani, to ka je wajen wani ka amsa. Shi kuma wannan bai da komi, shi ma ta kanshi yake. Kaga an gaya ma magana ne don ka farga, ko don ka farga ka gane. To su yukhrijunahum minan nuri, suna hitar da su daga wannan hasken na imani ila zulumat, ya zuwa duhwai na kafirci. Ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, za su dawwama cikin wannan wutar har abada. A'azallahu wa ajarana. Alam tara ila allazi hajja Ibrahim.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك. إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت. قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك. إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kawo kissa, ya kawo ta hikaya da ƙara wannan magana. Nan za a bincike cewa lallai kam shi Allah Tabaraka wa ta'ala shine majibincin lamarin mumine, wanda duk ya jibinci Allah to Allah zai jibince shi. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce alam tara ila allazi hajja Ibrahim fi rabbi. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baka ga wannan ba ne wanda ya jayayya da Annabi Ibrahim fi rabbihi, a cikin lamarin ubangijin shi tabaraka wa ta'ala? Baka gan shi ba ya Rasulullahi? Ai ka sani ya Rasulullahi, wannan wanda ya jayayya da Annabi Ibrahim a cikin lamarin ubangijin shi shine Namaruzu bin Kana'an, ɗaya daga cikin wanda ya mallaki duniya. An ce wanda suka mallaki duniya duka mutum huɗu ne, suka zama sarakai na duk duniya duka gaba ɗaya mutum huɗu ne. Daga shi Namaruzu sai Bukhtanasar. Cikin ka biyu kafirai, biyu muminai. To kafiran Bukhtanasar.
Wannan sai kuma musulma, Annabi Suleiman da Zulkarnaini. To su biyu kenan suka mallaki duniya. To shi Annabi Ibrahim alaihi salam, wannan an ce ta faru ne bayan shi Namarudu ya yi ƙoƙarin halakar da shi Annabi Ibrahim alaihi salam. An jefa shi cikin wuta, magana wuta kenan ta taso. Kula yana rukuni banda wa salaman ala Ibrahim. To da aka ƙara wannan bai nasara ba. To sai kasance kuma mayar abincin wanda ake bayarwa, kowa a mamlaka ake amsa abinci a wurin gwamnati. Kowa duk da tsananin kafircin shi wannan hanyar da awa shi Allah ne, shi na marudu. Amma kuma kowa daga nan yake amsa abin da zai ci. Muna wata fahimta, duk da tsananin kafircin shi da butulcin shi, yadda har yake ga wa Allah Tabaraka wa ta'ala ya hito ya zo su yaƙi shi da Allah, saboda ya zama mulkin shi ya kai mulki, amma dai yana ciyar da talakawa shi duka. To lokacin amsa abinci ya yi, shi Annabi Ibrahim alaihi salam ya je shi ma cikin waɗanda za su amsa. To nan ne sai suka yi wannan jayayyar da shi. Da suka yi wannan jayayyar da shi, sai bai ba shi abincin ba, sai ya hana shi. To in ya dawo gida kuma ba abinci. So haka dai Annabi Ibrahim sai ya taho, ya zo sai ya samu tarin rere irin na Sahara ɗin nan. Ya zo ya zanna, ya tagumi, ya shiru. Sai ce to abin da za a yi, bari ya cika buhun nan shi, waɗannan 'yan warkar nashi ya cika su da yashin nan, kawai sai ya taho da su gida. In ya zo suna murna, ga abinci, ga abinci, sai shiga ɗakin shi ya kwance shi, sai ya tabbaci. Da zuwa sai ya juge waɗannan buhunan yashin, sai ya shige ɗaki ne ya kama bacci. Kawai matar shi Saratu, to tana murna, tana tsalle, ga shi an dawo za a ci abinci. Kawai da sai ta kwanta buhu, sai ta iske shi cike da abinci kala-kala. Sai ta ɗauka ta je, kawai sai ta dawo. Sai da ya farka sai ya ga abinci. Ya ce, na muka samu wannan? Ta ce, a wanda ka zo da shi ne. Da sai san wannan arziki ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala, cewa arziki ne daga Allah. La tawakkaltum ala Allah yarzuqukum kama yarzuqu tayra ko da kun dogara da Allah, matuƙar dogara ga Allah, to da ya azurta ku kamar da yake azurta tsuntsu. Tsuntsu daga zo bitana, daga zo bitana wata bitana wata khimasan wata ro bitana, za ta wayi gari cikin ta ba komi ciki, shi tsuntsu, amma kan marece ya koshi. Sai Allah ya azurta, sai ya kawo mai abincin da zai ci. Amma dai fita yake yana nemowa, yau fita yake, don ba zama yake bisa shekar ba, fita yake ya bubbuga ya gani. To in Allah da kan marece sai ya bashi, sai ya ci ya koshi. To wannan suka kenan da Allah Tabaraka wa ta'ala. Kawai sai ta dafa abincin ta ba suka ci. To da ya je wani magana amsa abincin, shi Lamarudu ya shekara 400 yana mulki, 400 yana mulki, ya mallaki duniya, ya yi hedikwatar shi a Babila na cikin Iraki, na hedikwata. To mulkin shi ya girma, ya canya ƙasashe duk suka dawo cikin mulkin shi. Ya tunanin to ya kuma za a yi yanzu ya mallaki sauran wurare da suka rage na duniya. To ya yi shiga yaƙi da abuwa, ya mallaki inda ya mallaka, ya gama da su Baitul Maqdisi, Baitul Bukhta Nasar ya riga ya mata illa dama. To shikenan, da na Ibrahim ya zo yake ga mashi cewa shi Ubangiji shine Ubangiji wanda halicci komi da komi, yake azurta komi da komi, wanda yake rayawa yake kashewa. An ce shi wa ta mai ce to kai wane ne wai kai Ubangiji kada ke bauta ma Masu ma alimtu lakum min ilahin gairi, kamar da Fir'auna ya gaya wa mutanen shi. Yanzu kuwa kuna da wani Allah ban da ni? Har kuna da wani Allah ban da ni? Ta ce, to ai shi ni rabbiya da zai yi wa mit. Shi ne Allah yake ba mu labari. An atahu Allahu mulk, saboda Allah ya ba shi mulki. Ko ya dawo ƙarƙashin shi. Qala iz qala Ibrahim, sai da Ibrahim ya ce mashi, bayan ya tambaye shi wane ne ubangijin ka, sai ce rabbiyal ladzi yuhyi. Ni Ubangiji na shine wanda yake rayawa kuma yake kashewa. Ni Ubangiji na shine mai rayawa mai kashewa. Sai ce oh, ana uhyi wa umiitu, ani ma ina rayawa ina kashewa. Sai ce a kira mai mutum biyu wanda aka yanke masa hukuncin kisa, suna jiran a kashe su. Sai aka zo da mutum biyu, sai ya kashe guda, ce ma guda ta yi na yaye ma. Kaga wawanci ne. Da shi ne Annabi Ibrahim da ya ga wawa ne, bai da hankali, bai san ma abin da ake nihi ba. Ya wannan aikatan sunan shi, ina ba ta fahimta, wannan katalin kenan. Kuma wannan rayuwar ba ta ake nihi ba. Afau ne ya mashi, tun da rayuwar da ya mai yanzu ai babu shi, shi wanda ya ƙyale din ko yana na har yanzu, kaga bai raya shi. Mai shi ya kashe abin shi, ya amshi ran shi. Ba wannan ake nihi ba. Rayuwa ta wanda babu shi a samar da shi, gashi yanzu akwai shi, a raya shi kuma. An fahimta? Kashewa kuma ba irin wannan wanda za a sa a sare ba, wannan hanya ce ta kisa. In an yi haka kan ana mutuwa, haka Allah ya tsara. Amma wallahi to falan kusa hina mata wallati lam tamut fi manamiha. Amma mai amsar ran mai kashewa shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Sau haka wannan shi yayi katal, ya sa hannu kisan wajen kisan shi, amma ba shi ya kashe shi ba. To da ya ga wawa ne bai fahimta al'amura, sai ya ƙyale shi da wannan. Sai ce bari ya sake mai wani abu. Saboda su annaba dukkan su zakiye ne, suna da fatana kan yin hankali da basira na tunkara duk kowane irin mai jayayya, kowane irin mai tsaurin kai, kowane irin wawa, to za su iya tunkara shi, za su iya gamsar da shi ko tirke shi sai yanke hujjar shi. Wal hujjatuhum dahidatun alaihim ko alaihim gadabu wa lahum azabun azim. Hujja sai ta zama to mara amfani. To sai Annabi Ibrahim sai ya ƙyale shi da wannan, bai tashi cikin wannan ya ce amma da sai ce ba wannan ba, rayuwar da nike ni ka halicci naka ka raya shi gashi. Aruni ma za ka lagu min rai alam shukru fi samawati itun ta min kal azab ko azab min kuntum sadiqin. Ku zo da wani, wannan gashi halitta shi ne kai ka raya shi gashi, ka raya shi, sannan sai ka amshi ran shi ba tare da wannan aikin ba. Dan shi Allah yana kashe wanda zai kashe ba tare da wannan aikin ba. In wani ya taba sai a ce to wani ya kashe wani, ko ba da rani abdi bi nafsi, hadisin Bukhari da Muslim, wanda ya kashe kanshi ɗin nan ko yana ciwon hannu, azaba ta yi sai dace dan yatsa, sai jini ya ta zuba ya ki tsayawa har ya mutu. Allah ce ba da rani abdi bi nafsi, kashi bawa na yi man gaugawa ya riga ni, ni kuma shi kenan, ni kuma na ɗauki rahama ta tare shi, na jefa shi wuta. Haka da ya yi haƙuri kaɗan, shi Allah ya kashe abin shi. To da shi kenan. Da sai Annabi Ibrahim sai ce sai gane shi da wannan wanda ba wannan ake nihi ba. Qala Ibrahim fa inna Allah yati bi shamsi min al-mashriqi fati biha min al-magharibi. Sai zo da shi da mafi sauƙi fiye da ta farko. Dan ƙila zuwa da ranar kamar mafi sauƙi ne fiye da rayuwa ko kashewa.
Dan shi kadai ne ke wani Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ce tuni Ubangiji na yana kullo da rana ta gabas, yana buɗe ta rana ta gabas, kullum za ta hito da gabas, kai kuma fati bi hamina al-magharibi, kai kuma ka hito da ita ta yamma. Sai ya dawo da shi da abin da shi ne mafi kusa da shi inda zai iya. Ko bi hitar da zai kafa. Sai ya sururu, ya tafi shi. Shi kan aka basalatar da shi. Bai iya. Ya ƙyale shi, wannan kamar haka yake ne, amma ba haka ake ne ba. Amma sai ƙyale shi da kamar haka ake ne, irin wannan kashewa ake ne. Sai to fati bi hamil kubitan da zai kafa. Wannan kafirin shi kenan sai aka basalantar da shi. Cit ya shiru, ya rasa me zai ci. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Allah baya shirye da mutane waɗanda suke azzalumai. To Annabi Ibrahim ya taimai wa'azi, ya taimai wa'azi. To sai ya ki. Sai ce Annabi Ibrahim, to ka ga mu ubangijin ka ya fito mu yaƙi ni da shi. Ya zo mu yaƙi, ni na shirya. Ya tara sojoji da kayan faɗa, duka kayan da ake buƙata na yaƙi. To Annabi Ibrahim sun gana da Allah, har zai ta ce, Annabi Ibrahim, ba ka sako ba ga mana ba. Ya ce, ina saƙon nan marudu. Shi kuma kawai da ya ga wani abu ma wawanci ne, ba sai an yi, ba sai an yi da shi ga Allah ba tabaraka wa ta'ala. Sai ya gaya mai. Sai ce to, dama kuma cikin saƙon ya ce ka ce ma Allah ina yake so a haɗu. Sai ce to, in ka je ka ce mai na shirya, amma mu haɗu nan inda yake. Na inda yake nan ne wurin haɗa. Duk sojoji aka kai ɗamara, aka hau dawaki, aka yi shirye-shirye. Aka ce sojin da ya tara suka tafiya kwana 40 cikinsu zai faɗa da Allah. Ko da sai Allah sai wajen duha, wajen hantsi, ko sai ya buɗo taskar sauro. Sauro. Sai malaka a buɗo taskar sauro. Ya isa mizani. Kawai sai sauro ya hito. An ce bai hi sakan 10 ba. Amma da na sai rihe ko rana ba a gani. Duk ya bi su ya canye. Ya tsoce jini. Ba kowa sai dai kashi, ba tsoka ba jini. Sauran da ya ce. Aka ba su kawai sai kasusuwa. Shi kuma sai guda ya shige mai cikin ƙofar hanci, kamar da aka yi ma Bukhtanasar. Ya shige mai ƙofar hanci. Da shiga ƙofar hancin, ya ta mai zinga ciki, ya ta buga kan shi ga bango. Har aka mai sanda ya ta bugun kan, kuma Allah ya hana kan yawan shi. Sai dai ya ce sai dai shekara 400 a haka cikin wannan musiba. Sannan ya mutu. Sauro kawai. Allah ga kafiran, Allah ga kafiran mu ma ya Allah. Kafiran duniya yadda suke ma Falasɗini ya Allah. Allah mun kawo ƙarar su wurinka ya Allah. Allah mun kawo ƙarar su wurinka ya Allah. Allah ka halakar da mu da su da rundunarka da kake da su. Ko wannan ko rundunarka dai Allah tanadinka yau da kake da shi. Ko? Allah kai mana maganin su. Da waɗannan na cikin daji masu cin mutunci da tozarta yan uwan musulmai da kashe su da wulaƙanta su da keta alfarmarsu ya Allah. Allah kana da runduna da yawa, Allah za ka yi mana maganin su. Allah ka yi mun alfarma wannan watan ya Allah, ka yi mana maganin su ya Allah. Albarkar wannan Alƙur'ani da ko'ina ake karanta shi. Alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah mu ma waɗanda mun kawo ƙarar su Allah. Mun kawo ƙarar su wurinka ya Allah. Ka Iya mu. Wa kafa Allahu mu'minina qitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah kai ne mabuwayi. Allah ka iya mu. Na wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Allah baya shirye da mutane wanda suke azzalumai. Na aw kallazi marra ala qaryatin.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أن يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه. قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى الإبل كيف ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Na aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha fa amatahu Allahu mi'ata 'amin thumma ba'atha. Qala kam labista? Qala labistu yawman aw ba'da yawm. Qala bal labista mi'ata 'amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. To daga wannan shi Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya azurta Annabi Ibrahim. Kamar shiga ta gaba, sai ya azurta shi. An ce sai da ya mallaki sanuwa. In aka yi 100 100, to yana da gida 500, sanda 500 kenan. Hilani ko? Sai da 500. Sannan karnukan da suke kiwon shanu, kowane yan karwata ake sa musu ta zinari ce, na ƙarshen gold ɗin mai tsadar yake sa musu, yake ɗaura musu. To sai mala'iku da suka ce, Allah, wannan abin da Annabi Ibrahim ke yi almubazzaranci ne. Dinari gold mai tsadai su ne ake ɗora ma karnuka. Wannan almubazzaranci ne, dukiyar da kuma aka ba shi ta yi mai yawa. Sai Allah ya ce, a'a, amma ku je ku jarraba shi ku ji. Sai suka ce mai kai, da sai Allah da ya sa mai Khalil, Khalil. Saboda wannan abin da suka yi, ce to ku je wajen Khalilina. Ya ce to ai yana da dukiya, dole ya zama Khalil. Ya ce ku je dai ku jarraba shi. To suka je suka same shi, suka ce kai, wannan almubazzaranci ne da dukiya. Ashe bai san mala'iku ne aka turo. Ya za ka samu karnuka zinari? Ta ce, a to zinari in ba kare ba, me dace da shi? Duniya ba sai kare ba. A sai karnuka. Ne dai ban da buƙatar shi. A ji adiba. Bai da buƙatar shi. Sai kare. Ya ce lalle. Ya ce ta yana dukiyar ka ai tema yawa. Ya ce ta bakin me take? Yi ma zikiri in baka ita. In baka rabi. Sai la ilaha illallah, sai ce to na baka rabi. Sai ce ko ka ƙara in baka duka. Sai ya ƙara la ilaha illallah, ce to kwashe duka, duk dukiyar na ban. Ko ka ƙara duk abin da na mallaka in baka shi duka ma, komi na naka ne. Sai ya ƙara la ilaha illallah, sai ce to komi na ya zama naka. Sai ce to ko ka ƙara hanni ka mallake ni in zama bawanka. Sai ya ƙara la ilaha illallah. Sai ce to na zama, ni ma na zama khadiminka. Ya ce zai tafi, sai ce a ba kwashi kayan ka ba ka tafi, kuma ni ma ga ni. Sai ce kai, ni ma mala'ika na zo in jarraba ka cancanci haka. Lalle kai Khalilullahi. Ko?
To shi su mutanen kirki haka suke. Ko shi yasa cikin kansu da Shehu Rami ke roƙon Allah zai na su bi shahatu da mana shahatu mina zina mina sa'i wa na qadir muqaddim sa'i wa bilatu da khayr musarrafu da amr. Ya roƙe shi yake ta roƙo da kaza da kaza, sai ce amma Allah in ka bani su to kar ka shigaltar da ni da su, ka shigaltar da ni da kai. To irin wannan din ce an fahimta, duk ya mallake su duka wani abu mata'in duniya din Allah ya bashi, amma in ya bashi kada ya shagaltar da shi da wannan abu, a ya shagaltar da shi shi Allah. Ba su ake kallo ba, su ba su ba ne, ko ba su ba ne. Radiyallahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shan Ibrahim haka yake kawai, shi ne salami ya riƙe shi badaɗin shi kawai khalili khalili kawai lamarin na Allah ne, kayan shi ne ba zaɓi, kawai za a bayar kamar masu Allah ɗungurungun kenan. Su ba ma taɓa ganin su tare ba ga suna balle su kwana ko su yi ne. Sun zo nan sai sun kare, ranar za a raba su. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ranar za su zo, ranar za su kare. Aukan da zai mara alaƙaret ko kamar wannan wanda ya shuɗe wajen wata alƙarya. In an gama wanzu, an gama wannan, an gama da shi. To ga wata ya Rasulullahi, kuma ga wannan wanda ya wuce wata alƙarya, ya wuce ta waye khawiyatan ala urusha, alƙarya ta rushe gaba ɗaya, an rushe ta, ita ce Baitul Maqdis. Shine zance mai shahara mai wajen malamin tafsiri. Shi kuma wanda ake magana yanzu wannan, wanda ake magana da shi yanzu shine Annabi Uzairu, shi ma mahirin jayen zance, kamar yadda muka huɗu bayanan mabudin shine mahirin jayen zance. Saboda Allah da bai kawo suna ba, kamar da aka saba, shi Allah ba sunan ke damun shi, an fahimta, ba sunan ne muhimmi ba, aikin da suka yi shi kawai Allah yake sa a wazanta da shi, ba waye aikin ba. Ina ba ta fahimta, ba wane ne mai aikin ba, a aikin da aka yi wane kawai shi aikin wannan sufai mai aikin wani irin aiki ne aka yi, mara kyau ne, to an ji shi a ta kare a kwashe, an kwashe ba kyau ba daɗi, kawai a nisanci irin wannan aikin ma da yawa sai ka ji mai kyau dan wanda ya wuce wani alƙarya ba a kama suna ba, nan ba a kama suna ba a cikin Qur'ani. Su na kirkin don su ma ba su kawai aikin wanda suka shi ne abin lura, ko shi ake so kowa sai ya ɗauka yi ba tare da damuwa cewa wane ne mai aikin ba. To ya khawiyatun ala rusha, dan Bukhtunnasar ya riga ya dagargaza ta, kamar da ke cikin suratul Isra'i ko bai jawa ula wa basalihim ibadana uli ba asan shadidin fa jasu khilal da. To da suka yi bannan da suka yi, suka kashe annabawa, wa yazu billah, inna min ashaddin nas azaban man qatalahu nabiyyun aw qatala nabiyya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man yana daga wanda ko tsanan azaba da lahira wanda wani annabi ya kashe shi ko ya kashe annabi. Duk wanda wani annabi ya sa hannu ya kashe shi, to yana cikin wanda zai yi gamuwa da tsananin azaba a lahira. Haka kuma wanda ya kashe annabi, wa iyazu billahi. To da suka kashe Yahaya da wasu annabawa, to sai Allah sai ya koma musu Bukhtunnasar daga Babila, sunan Baitul Maqdis. Nan mun aka ce Baitul Maqdis tunda wajen Iskandariya cikin Misra, ka diba ka tai har zuwa cikin Sham.